Lokacin da kake tafiya kai kaɗai, ko a cikin taro, ko a makarantu. Duk rayuwar mutum a yau yana yin ta ne a cikin tsoro.
Masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, haka kuma hanyar lafiya a bita da shekara. Rikicin makiyaya da manoma yana ƙara yawa a wasu sassan nahiyar Afirka. Ƙasar Ghana da wasu ƙasashe suna fuskantar irin waɗannan rikice-rikice da ke kai ga rasa rayukan jama'a da ba su ji ba, ba su gani ba, tare da kashe shanunsu.
A wasu shekaru da suka gabata, ƙasar Najeriya tana yawan fama da aukuwar rikice-rikice da suka shafi albarkatun ƙasa, galibi tsakanin makiyaya da Fulani da manoma wanda ba Fulani ba ne. A baya-bayan nan, ire-iren waɗannan rikice-rikice ya yi sanadiyan kai farmaki daga Fulani makiyaya kan manoma da ma sauran ƙabilu.
Ana yawan kai wa manoma farmaki a mafi yawan lokuta wanda yake ba su iya kare kansu. Mata da yara ƙanana na fuskantar barazana a sanadiyar waɗannan farmakin. Domin haka ne ya zama tilas a gare su da yin ƙaura a cikin yanayi na wahala da ƙunci da talauci zuwa maƙwabtan garuruwa domin neman mafaka, ba tare da mazajensu ko 'ya'yansu ba. Bugu da ƙari kuma babu matsuguni, babu abinci.
A waye gari har ma da matsalolin da ke shafan addini da kabilanci, inda yake haddasa rikici tsakanin kabilu, wanda haka kan iya bari rikicin ya zama na addini.
Akwai tsoron cewa wayannan farmaki za su kasance masu muni a nan gaba. Sai dai hukumomin gwamnati a yankunan wannan abin da ya shafa na ɗaukan abin da wasa.
Kai farmaki tsakanin Fulani da makiyaya yana iya janyo kai farmakin ramuwar gayya, samun makamai cikin sauƙi da raba kan mabiya addinai mabambanta tsakanin Fulani da manoma yana ƙara rura wutar wannan rikici.
A faɗar wasu rahotanni a kan ƙasar Najeriya, tun soman mulkin jamhuriya ta huɗu a kan 1999, rikici tsakanin manoma da makiyaya ya yi sanadiyyar rasa rayukan mutum 19,000 da sanadiyyar dubbannai rasa mahallinsu.
Har ila yau, matsalar rashin tsaro da rikici ya yi sanadiyar wasu sashen al'umma ɗaukan matakai na kirkiro tsarin tsaron jama'a da samar da tsaro daga kabilu domin kare kai, wanda hakan ke sanadiyar aukuwar ƙarin tashin-tashin hankula, inda ake lalata dukiyoyi da aka tsara a cikin shekaru masu yawa. Ake ƙona waɗannan dukiyoyi a cikin mintuna kaɗan, hakan dai na kawo koma baya ga tattalin arziki da ma rayuwa baki ɗaya.
Shin mun gamsu da wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki? Shin ya zuwa wani tsawon lokaci wannan kisar gilla da kashe rayuka zai ci gaba da kuma lalata dukiyoyi?
Ya kamata mu gane cewa mu al'umma ɗaya ce, ba tare da la'akari da bambancin kabila ko addini ko manufofin siyasa da suka raba mu ba.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى.
Ya ku mutane,
mun halicce ku daga jinsin maza da mata.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Kuma daga ƙasashe, ƙabilu da kuma harsuna mabambanta, domin ku iya gane juna.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Tabbas, mafi daraja a cikinku shine mafi imani.
إن الله عليم خبير.
Allah shine mafi sani.
Mu zauna lafiya da junanmu.
Mu zauna lafiya a junanmu.
Mu zauna lafiya da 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 junanmu.
Mu wanzar da zaman lafiya tsakaninmu.
Mu wanzar da zaman lafiya tsakaninmu.
Mu wanzar da zaman lafiya kuma a tsakaninmu.
Mu wanzar da zaman lafiya tsakaninmu.
Mu wanzar da zaman lafiya tsakaninmu.
Wanzar da zaman lafiya a tsakaninmu.
Mu wanzar da zaman lafiya a tsakaninmu.
Mu bari zaman lafiya ya wanzu tsakaninmu. Joɗa no wuɗire hakkunde amin. Min jetti sanne.